Kuma alamomin da mace za ki gane macen aure na yin wrongs. To, alamomin ya kasu kashi-kashi ne. Tunda dai ba wai wani jimawa za mu yi ba, a gurguje bari mu kawo muku na farko. Matar aure in tana wrongs, inda za ku yi maza-maza ku gano ta in fa kuna da saurin ankara. Mijinta na fita, za ta ci wanka, ta ce yau za ta je gidansu, gobe za ta je gidan ƙawarta, kullum ba ta zama. Wata zubin ma ta ce mishi ta yi tafiya, ba za ta dawo ba sai nan da kwana 2 ko kwana 3. Kuma in tana yi, za ku rinƙa yawan ganin cewa tana tsarguwa da kanta. Ko irin in za ta fita aka ce mata, jiya kin fita, yau ma kin fita, yau kuma sai ina? To abin zai kawo mata a ranta kamar an gano abin take yi. Nan za ta ɗau fushi, tana yawan ita masifa dai, ga su nan dai, abu dai ba daɗin ji balantane gani. Akwai wasu suna da 'ya'ya, ko in ce ɗa ko 'ya, suna wannan, tunda yanzu abu ne ta gama duniya, ta zama ruwan dare. Ba matan auren ba, ba 'yan matan ba. Tana da goyonta, in za ta je yawonta, alhalin sun yi da shi wanda za su haɗu guri, a iya aje ɗa a kan kujera ko kuma a aje shi dai wani guri, a shige ɗaki a yi banza da shi. To irin haka ne har ɗa ya yi wayo kuna yawo da shi. Zai iya zuwa ya gaya mahaifin shi. Wannan magana nake gaya muku live ya faru, ni na gani, ganau ne ba jiyau ba.